وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala, littafin da ake kira da Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin. Muna a cikin babi na uku a cikin wannan littafin mai albarka, inda muke a cikin hadisi mai daraja wanda ke da fa'idoji da yawa a cikin rayuwa ta mutum musulmi. Hadisin da malamai suke matake da hadith Rabbil Ghulam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ba mu labarin wani gwarzon matashi da aka samu daga cikin waɗanda ke kafin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya fuskanci jarabawoyi masu yawa a cikin rayuwar shi. Ya kasance an tura shi zuwa ga wani mai sihiri da ya dinga koya mashi sihiri. A ƙarshe kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe shi da shari'a da rahama a cikin rayuwar shi. Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙaddarta wannan ta'adin yana so a cikin zuciyar wannan saurayin ba. Ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa shi da wani malami wanda ya san addinin Allah Maɗaukakin Sarki, ya koya mishi ilimi na addinin Musulunci, har ya kai da a wannan halin ya dinga warkar da mutane da ikon Allah Maɗaukakin Sarki. A ƙarshe fa abun ya kasance jarabawa a gare shi, inda ya kai da aka kama shi aka dinga ta mishi azaba. Ana cikin mishi azaba ya nuna wanda ya koya mishi wannan addinin na Musulunci. Aka kamo shi da wannan bafadin daga cikin fadawan sarkin da ya tura shi a koya mishi sihiri. Inda muka tsaya, inda yake cewa fa akhadahu, sai ya kamo shi, falam yazal yu'adhibuhu, bai gushe ba yana ta'azabtar da shi, hatta dalla ala rahibi, har sai da nuni akan wannan mutumin mai bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Faji abin rahibi, sai aka zo da wannan mai bautar Allah. Faqila lahu, sai aka ce mishi, irji an dinika, ka dawo daga addininka, ka bar addinin nan na Musulunci, ka dawo da addininka na kafirci. Fa aba, sai ya kiya. Fada'a bil minshar, sai ya kira da a kawo mishi zarto. Fawdi'a al minshar fi mafarq ra'sihi, sai aka aza wannan zarton a mararraba kan shi. Fashaqqahu hatta waqa'a shiqqahu, aka raba shi biyu, aka dinga ta yankan kan shi har ya kai da an raba shi biyu, tsagin jikin shi na dama ya faɗi, tsagin jikin shi na dama ya faɗi. Wannan ita ce azabar da aka mashi wannan bawan Allah da ya kasance sanadiyar shiryar wannan matashin da aka tura shi domin ya nemo ilimi na kafirci, ilimi na sihiri, babban laifi a cikin addinin Musulunci. Thumma ji abi jalisul maliki, sa'an nan aka zo da wannan bafadin na sarkin nan. Faqila lah, sai aka ce mishi, irji an dinika, kai ma ka bar addininka ka dawo cikin addinin kafirci. Fa'a ba, shi ma sai ya kiya. Fawdi'a al-minshar fi mafraqi ra'sihi, sai aka azazartun a mararrabar kanshi. Fashaqqahu bihi hatta waqa'a shiqqahu, ya dinga ta yankan shi, aka dinga ta yankan wannan bawan Allah har sai da tsagin jikin shi ya faɗi. Thumma ji'a bil gulam, sa'annan aka zo da wannan yaron. Faqila lahu, sai aka ce mishi, irji an dinika, kai ma ka dawo ma addininka na kafirci. Fa'a ba, shi ma ya kiya. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabihi, sai ya tura shi da wasu jama'a daga cikin wato sahabban shi, mutanen shi. Wannan sarkin ya aika wannan yaron tare da wasu fadawa daga cikin fadawan shi. Faƙala, sai ya ce musu, izhabu bihi ila jabali kaza wa kaza, ku je da wannan yaron zuwa ga dutsen kaza da kaza. Ya ambaci wani dutse daga cikin duwatsun da ke cikin wannan gari. Fasa'idu bihil jabala, ku hau da shi kan wannan dutsen. Fa idza balagtum zirwatahu, idan kun kai tsololuwar dutsen, fa in raja'a an dinihi, Idan ya dawo ma addinin shi na kafirci, sai ku ƙyale shi, wa illa, idan ba haka ba, fatrahuhu, sai ku jefo shi, ku je da shi kan dutse kaza da kaza. Idan kun je da shi ku tambaye shi, idan har zai dawo ma addinin shi na kafirci, sai ku ƙyale shi, idan ya kiyafa ku jefo shi, in ji wannan basarakin. Fa dhahabu bihi, suka je da shi, fa sa'idu bihi aljabala, suka hau wannan dutsen da shi. Fa qala, sai ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah ka mini maganin su da abun da ka nufa, ya Allah ka mini maganin su da abun da ka nufa. Farajafa bihimul jabal, sai dutsen ya girgiza da su, fasaqadu, sai suka fado ga baki ɗayan su. Waja'a yamshi ilal maliki, sai ya dawo ya zo yana tafiya ya zo wurin wannan basarakin. Faqala lahu malik, sai wannan basarakin ya ce mishi, ma fa'ala ashabuka, me ya faru da waɗannan mutanen da na aika tare da kai? Faqala, sai ce, kafanihumullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya mini maganin su. Bai jingina abun zuwa gare shi ba, walakinahu nasaba al'amr ila Allah subhanahu wa ta'ala, ya jingina abun zuwa ga Allah madaukakin sarki, domin Allah shi ke da ikon canja abubuwa, shi ke da ikon zartar da hukunci tsakanin bayin shi, babu wanda isa ga hukuncin Allah madaukakin sarki. Ga wannan ne me yasa? Saboda ya san Allah shi ke iya fidda mutum a cikin duk wani hali da shiga a cikin rayuwa. Ya roƙe shi ya ce, ya Allah ka mini maganin su da abun da ka so, da abun da ka nufa. Ƙarshe kuma Allah mishi maganin su ga baki ɗaya suka halaka, shi kuma fa Allah ya tsiratar da shi ya dawo. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabihi, bai daddara ba ya sake aika shi da wasu fadawa daga cikin fadawan shi. Faqala, sai ya ce, idhabu bihi, ku je da shi, fahmiluhu fi qurqurin, ku ɗauke shi akan jirgin ruwa, qurqur jirgin ruwan da ya kasance babba, wata wasatu bihil bahra, idan kuka je a tsakiyar teku, fa in raja'a an dinihi, idan ya dawo ma addinin nan nashi na kafirci, sai ku ƙyale shi, wa illa, idan bai dawo ba fa faqadhifuhu, sai ku jefa shi a cikin tekun. Fa dhahabu bihi, suka je da shi. Fa qala, sai ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ita, ya Allah ka mini maganin su da abun da ka nufa. Kamar yadda ya faɗa ga waɗancan mutanen na farko, haka ma ya sake roƙon ubangijin shi da cewa ya Allah kai mai maganin su da abun da ya nufa. Fanfaka at bihimul safinatu faghariqu, sai wannan jirgin ruwan ya girgiza da su gabaki ɗaya suka nutse a cikin ruwa. Shi fa Allah ya tsiratar da shi. Waja'a yamshi ilal maliki, ya dawo yana tafiya zuwa ga wannan basarakin. Faqala lahu malik, wannan basarakin ya ce mishi, ma fa'ala ashabuka, me ya faru da waɗannan da na tura tare da kai? Faqala, sai ce, kafanihumullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya mini maganin su, ma'ana ya isan min daga sharrin su. Faƙala lil maliki, ya ce ma wannan basarakin, innaka lasta biqatili, lalle kan fa ba za ka iya kashe ni ba, in gaya maka ba za ka iya kashe ni ba. Da izza yake gaya ma wannan basarakin, saboda ya san inna hayatahu wa mamatahu lillahi rabbil izza, rayuwar shi da mutuwa ga baki ɗaya tana ga hannun mamallakin kowa da komai ga baki ɗaya. Bisa ga wannan babu wanda ya sai ƙwace rayuwar shi a hannun shi sai Allah madaukakin sarki. Kuma al'ummar duniya ga baki ɗaya da za ta taru ta cutar da shi ba za ta iya ba, sai da abin da Allah ya nufa ya kaddarta gare shi a cikin rayuwar shi. Sai yake ce mishi, kai fa ba za ka iya kashe ni ba hatta taf'ala ma amurka bi, har sai ka aikata abin da zan umurce ka da shi. Qala, sai ce wa ma huwa, menene shi? Kaga da Allah ya nufe shi da alkhairi cikin rayuwar shi, da ya isa ya dawo ma addinin gaskiya, amma sai dai kash, kaddara ce da Allah idan ya riga da kaddarta gabawa babu makawa, dole sai ya zo na a cikin wannan halin. An je da mutanen farko, Allah halakar da su, aka je da na biyu, Allah halakar da su, aka je da na uku, su ma karan kansu. Ya kamata ya kasance wannan izina ga wannan basarakin, ya gane cewa wannan fa aikin Allah ne, sa'annan fa wannan fa matashin yana akan addinin Allah, amma sai dai kash, kaddarar Allah ce da ta riga fata a cikin rayuwa. Sai yake ce mishi, mahu, menene zan aikata da zai sa in kashe ka? Qala, sai ce, tajma'in nasa fi sa'idin wahidin, ina so ka tara mutane a wuri ɗaya, ka tara mutane a wuri ɗaya. Wata sulubuni ala jid'in, sai ka tsire ni akan itace, a samu itace waɗannan fa sai a sanya ni a tsakankanin su, sai ka tsire ni. Thumma khudh sahaman min kinanati, sa'annan ka ɗauko wani mashi daga cikin baban bakata. Thumma da'i sahama fi kabadil qausi, sa'annan ka aza wannan mashin a tsakiyar wannan wato kibiyar wannan bakar. Thumma qal, Thumma qul, sa'annan ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin wannan matashin, da sunan Allah ubangijin wannan matashin, thumma mini, sa'annan ka harbe ni. Fa innaka in idza fa'alta zalika, lalle ka idan ka aikata wannan, qataltani, zaka kashe ni. Fa jama'an nasa fi sa'idin wahidin, sai ko ya tara mutane a wuri ɗaya. Bai san wani iko ba ne Allah yake so ya zartar daga cikin ikon shi a wannan halin. Allah ya bushe mishi basira ga baki ɗaya, ya tara mutane a wannan wurin. Wasalabahu ala jiz'in, ya tsire shi akan tsakankanin itace kamar yadda ake maragon layya. Thumma akhadha sahaman min kinanatihi, sa'an ne ɗauko wato mashi daga cikin wannan wato kwarin. Thumma wada'a sahama, sa'an nan ya aza wannan mashin, fi kabidil qausi, a tsakiyar wannan wato bakar. Thumma qala, sa'an ne ya ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin wannan matashin. Thumma ramahu, sa'an nan ya harbe shi. Fa waqa'a fi sudqihi, sai wannan kibiyar ta wato ta same shi fi sudqihi, a wurin kuncin shi. Kai kasance fi suduq a tsakanin kunne da abin da ke wurin idanu, a wannan wurin aka same shi ga harbin da aka mishi. Fa wada'a yadahu fi sudqihi, sai ya aza hannun shi a wannan wurin, famata, sai ya mutu. Fa qala an-nasu, sai mutane suka ce amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin wannan matashin. Daman shine ikon da Allah madaukin sarki ke so a wannan wurin. Idan Allah ya nufi zartar da hukuncin shi, duk wani mai hankali komai basira shi ga baki ɗaya Allah jaye mishi hankali yake yi. Sai wannan abun ya faru, sa'an nan a dawo ana kaita kaita, a dawo laita laita, dama na yi kaza, dama na yi kaza. Abinda dama yake ji matsoro shine wannan. Fa'utiyal maliku, sai aka je wurin sarki, faqila lahu, aka ce mishi ara'aita ma kunta tahdharu qad wallahi nazala bika hadharuka. Kaga abun nan da kake jin tsoron shi, tabbas wallahi ya faru. Dama abun da sarkin baya so shine, tunda ai ya ce shi ma Allah ne, so ta yaya za a yi kuma a ce ai alloli da yawa a cikin gari, kuma shi kadai ne dai Allah karan kanshi. Jin tsoron da yake yi su ba addinin da yake ciki na bautar shi, su koma suna bautar Allah Maɗaukakin sarki, tare da cewa shi karin kanshi ya san Allah ne kaɗai abin bauta. Duk duniya wani kafiri da za a samu yana kafirci, ba wanda bai san Allah Maɗaukakin sarki ba. Duk tsaurin kan mutum da kangarancin shi, wallahi al'azim ya san Allah ne kaɗai shine abin bauta. Sai dai ya kasance kangaranci ne wannan da kin gaskiya da ke faruwa ga halittun Allah Maɗaukakin sarki. Wa kana al-insanu ghazula zaluman kafura, wato mutum ya kasance mai yawan zalunci ne, sa'an nan mai butulce ma ni'imar Allah madaukakin sarki. Sai yake cewa fa'amara bil ukhdudi, sai ya umarni da ramuka. Al ukhdud ramuka, bi afwahi sikaki, a can bakunan gari. Fa khuddat, sai aka gina, ya ce a je a gina manya-manyan ramuka. Wa udrima fi hanni ranu, aka hasa wuta, aka ɗebo itace wa'innan aka hasa wuta a cikin su. Wa qala, sai ce man lam yarji an dinihi, duk wanda bai dawo ga addinin shi na kafirci, bai ba addinin gaskiya, faqahimuhu fiha, to ku jefa shi a cikin ta. Duk wanda bai bar wannan addini na gaskiya ba, ya dawo ma addinin na kafirci, so ku jefa shi a cikin wannan ramin. Aw qila lahu, ko aka ce mishi iqtahim iqtahim, duk wanda bai dawo ma addinin kafirci ba, so ya fada shi da kanshi. Fa fa'alu, sai suka aikata dukkanin su gabaki ɗaya. Mutane suka ta fadawa a cikin wannan wutar, saboda sun san addinin gaskiya shine addinin gaskiya. Gaskiya ɗaya ce ba ta canjawa, daga kinta sai bata. Hatta ja'at imra'atun, har wata mata ta zo, wa ma'aha sabiyyun laha, tana tare da wani ƙaramin yaronta, tana goye da wani yaronta. Fataqa'asat an taqa fiha, sai ta tsaya ta ja da baya da baya, ta ji tsoron ta fada a cikin wannan ramin. Faqala lahal gulam, sai wannan yaron nata ya ce mata ya umma, ya ke mahaifiyata, isbiri, ki yi haƙuri, fa innaki alhaq, wallahi kina akan gaskiya. Rawahu Muslim, Muslim wato wannan hadisin. Wannan babu ko shakka hadisi yana da fa'idoji masu yawa, kamar yadda idan ka samu littafai irin su Ruhin wa Rayahin, Sharh Riyadus Salihin, littafi na Sham Al-Mubarak, da Sharh Riyadus Salihin, littafi na Muhammad Salih Al-Uthaymin, haka ma da Bahjatun Nadirin bi Sharh Riyadus Salihin, littafin Salim Al-Hilali, littafai da yawa malamai suke fidda hukunce hukunce a cikin wannan. Wanda babu ko shakka babbar fa'idar da ke cikin wannan hadisin shine haƙuri akan kira zuwa ga addinin Allah.
Malam yake cewa zirwatul jabali a'lahu, tsololuwar dutse shine saman shi. Wa hiya bi kasri dhalil mu'jamati wa dammiha, shine da yi zalun mai ɗigo a kasra, wa dammiha, da mata damma. Ana iya cewa zurwatul jabali aw zirwatul jabal, dukkanin su ma'ana ɗaya ce gabaki ɗaya, saman dutse. Alwal qulqur bi dammil qafaini, ayi maqafin guda biyu damma, nau'in min as-sufun, wani nau'i ne na jirgin abun nan, jirgin ruwa, jiragen ruwa. As-sufun jam'u safina. As-sa'id huna al-ardu al-bariza, ƙasa wadda ke da faɗi. Wal ukhdud ash-shuquq fil ardi kan nahr saghir, wasu ramuka da za a samu a ƙasa kamar irin ƙananan ƙoramu wa'innan fa. Wa udrima yake cewa ai uqida, aka hasa, shine udrima. Wan kafa'at ai inqalabat, sai ta juyo, ta juya da su gabaki ɗaya. Wata qa'asat tawaqqafat, ta tsaya, wa jabanat, ta ji tsoro kuma a cikin wannan fa. Wannan hadisin babu ko shakka, ƴan uwa musulmi, hadisi ne da ke kira akan haƙuri a cikin rayuwa ta addinin musulunci. Musamman zaka cimma wannan kamar yadda hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya inganta da yake cewa ashaddul bala al anbiya thumma as-salihin thumma al amthal fal amthal. Wata ruwa yake cewa ashaddul bala'i al anbiya'u thumma as-salihin thumma al amthal fal amthal. Waɗanda suka fi tsananin samun bala'i da jarabawa a cikin rayuwa su ne wa annabawan Allah, sa'annan bayan Allah na kirki, sa'annan masu kirkin cikin rayuwa. Duk duniya babu wanda kai annabawan Allah fuskantar jarabawa cikin rayuwarsu, saboda su bayan Allah ne, dole tabbas Allah zai jarabce su. Amma Allah ya sa musu imanin da ko da jarabce su za su iya jurewa. Allah ya jarabce su da rashin lafiyoyi da talauci, abubuwa da yawa, amma ga wannan fa ƙarshe me ya faru? Suka yi haƙuri, ƙarshe sai wannan abu ya kasance tsira gare su a cikin rayuwarsu. Bisa ga wannan, Salimul Hilali yake cewa wa fi hadha majal kana sabr anbiya illahi mathalan yuqtada. Bisa ga wannan ya kamata ya kasance haƙurin annabawan Allah ya kasance abin koyi ne ga dukkanin wani mutum musulmi. Duk lokacin da Allah ya jarabce ka, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Zadul Ma'ad fi Khair Khadil Ibad, yake cewa a cikin wannan kullama ibtalaka Allah subhanahu wa ta'ala fanzur ila ma ibtalahu Allah subhanahu wa ta'ala alladhi kana azka minka wa a'azzu minka wa aqrab minka fi hayatika. A duk lokacin da Allah ya jarabce ka, ka tsaya ka lura, ka duba cikin bayan Allah waɗanda Allah ya jarabta, zaka cimma sun fi ka kusanci ga Allah, sun fi ka daraja a wurin Allah. Amma tare da wannan fa Allah ya ƙyale su? La, Allah bai ƙyale su ba, saboda rantsuwa ce tabbas sai mun jarabce ku. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Dole sai mun muku jarabawa. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum. Dole sai mun jarabce ku cikin rayuwa. Baka cewa ka yi imani da Allah ba tare da fitina ba, ba tare da bala'i ba, ba tare da jaraba ba. Fala dawa alaka illa sabr. Baka da wani magani sai haƙuri a cikin rayuwa. Sai yake cewa fa Ayyuba sabara ala mardihi. Annabi Ayyuba yayi haƙuri akan rashin lafiyar da Allah ya doro mishi, tare da cewa annabin Allah ne, masoyin Allah ne, amma tare da wannan fa Allah ya jarabce shi da rashin lafiya shekaru masu yawa a cikin rayuwar shi. Ga dukiya, ga abubuwa da yawa cikin wannan fa, amma shi bawan Allah ne. Bawan Allah ne. To tunda shi bawan Allah ne, ta ya za a yi ya kuɓuta daga jarabawar Allah? Babu yadda za a yi shi. Dole Allah ya jarabci Annabi Ayyuba wa faqada ahlahu, ya rasa iyalansa cikin rayuwar shi. Ya rasa iyalansa, wanda zaka cimma Qur'ani yana ba mu labari game da wannan kissar ta Annabi Ayyuba wurare da yawa a cikin littafin shi. Misali inda Allah yake cewa wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil 'abidin, asratul anbiya'i. Kace wa idh, yake cewa wa Ayyuba, Annabi Ayyuba, idh nada rabbahu, ka tuno shi ya kai Annabi Muhammad a lokacin da ya kirayi ubangijin shi, anni massani yadurru, ya Ubangiji cuta ta same ni, rashin lafiya ta same ni. Inda Allah ɗoro mishi jarabawa wannan fa ta kai da ƙuraje ke dinga fitowa ga jikin Annabi Ayyuba, tare da annabin Allah ne. Allah ba shi dukiya mai yawa cikin rayuwar shi. Ƙarshe fa kowa ya watse mishi cikin mutane gabaki ɗaya, iyalan shi gabaki ɗaya suka mutu, ƴan uwan shi gabaki ɗaya suka ƙaurace mishi. Ya kasance mutum ne da ke da bayi, dabbobi masu yawa, dukiya Allah ba shi da yawa a cikin rayuwa. Sanadiyar wannan jarabawar fa Gabaki da duk wannan alkhairin ya tafi, matar shi kadai ta rage tare da shi saboda aminci ga wannan baiwar Allah madaukakin sarki. Ta kai da ma a wannan halin abincin ci ma wannan gagarar su yake a cikin wannan halin, sai ta je ta ba da tsorayen kanta ta saisuwa, idan ta saisuwa ta siyo abinci ta kawo ma Annabi Ayyuba ya ci. Ta je cikin wannan halin da yake cikin shi, ta je tana aiki har ya kai da ta samu tsegumi da yawa ga waɗanda ke gidan da take aiki cewa fa ya kamata hana wannan baiwar Allah shigowa wannan gidan saboda tana tare da wancan bawan Allah da ke da kazamta a jikin shi. Ƙarshe idan ta ɗauko wannan ciwon ta zo tana cin abinci tare da ku, tana muku aiki, za ku iya ɗaukar ta kuma karan kanku. Aka kore ta a gidan. Haka aka samu dai aka bullo mata hanyoyi da yawa, har aka samu wata rana Iblis la'anatullahi alaihi, shaidan ya haɗa ta akan hanya wata rana, sai ƙoƙarin tursasa ta akan cewa ta ya za a yi ta zauna, ai bai kamata ba, me yasa shi ba zai riƙi Allah ba, ai annabin Allah ne, ya riƙi Allah da ya bashi lafiya, ya riƙi Allah da ya kawo mishi ɗauke cikin rayuwar shi. Ta jefa abin ya riga da tasiri a cikin zuciyarta, sai ta fara ma annabi ya Ayyuba fada, tana ta mishi kaza, sai ke cewa ya fulana taqillaha, wance ke ji tsoron Allah. Yake ce mata na san da cewa fa kin haɗu da wannan makirin, kin haɗu da wannan la'anannen Allah madaukakin sarki Iblis kenan. Aka samu cikin wannan ya mata magana, ƙarshe ana cikin wannan halin fa Annabi Ayyuba ya kai kokin shi zuwa ga Allah cewa ya Ubangiji, cuta ta same ni, wa anta rahamur rahimin, kuma na san kai ne mafi jinkan masu jinkai a cikin gabayin shi. Fastajabna lahu, sai muka karɓa mushi, fakashafna ma bihi min durrin, muka yaye mai duk abin da ke damu shi na cuta gabaki ɗaya. Daman Allah shi ke wannan fa. Sai yake cewa wa atainahu ahlahu, muka bashi iyalin shi, duk abin da ya rasa gabaki ɗaya Allah ya sake mai sa mishi abin shi gabaki ɗayan shi. Wa mithlahum ma'ahum, da dukkanin kwatankwacin iyalin, dukiyar Allah ya sake ninkawa, iyalin su ma Allah ya sake ninkawa, jikin fa shi ma ya canja karan kanshi. Wanda malamai suke ba labari na tarihi a cikin wannan, suke cewa a wannan halin bayan ta zo ta fita wata rana ta je ta samu musu abinci, tana dawowa, ko da ta dawo ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya yi ikon shiga Annabi Ayyub, inda yake ce mishi a cikin wannan halin fa, yake ce mishi ƙarshen abun rahmatan min indina, wannan rahama ce daga wurinmu, wa dhikra lil abidin, kuma abin tunawa ne ga masu bautar Allah. Duk wanda bai ke bautar Allah ya dinga tuna irin halin Annabi Ayyuba alayhi salatu wassalam, kai ma baka wuce shi ba, Allah zai iya jarabtarka. Haka ma da inda yake cewa wa dhkur abdina ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab, cewa ka tuna bawanmu Annabi Ayyuba a lokacin da ya kira ubangijin shi, yake cewa shaidan ya shafe ni da azaba da kuma cuta. Sai Allah ya ce mashi urkud birijlika, ka duka da kafarka, ka daki kafarka a ƙasa, hadha mughtasalun baridun wa sharab, zaka samu ruwa da za su fito wa'annan kai wanka da su sa'an nan ka sha. Ƙarshe bayan ya shafa ya sha yayi wanka da wannan ruwan fa, duk kurajen da ke ga jikin Annabi Ayyuba da rashin lafiyar gabaki ɗayanta, gabaki ɗaya ta jaye gabaki ɗayanta. Wa wahabna lahu ahlahu, muka mishi kyautar iyalinsa, wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna, da kwatankwacin shi tare da su rahama ce daga wurin mu inji Allah. Wa dhikra li ulil albab, sa'an nan abun tunawa ne ga masu hankali. Wa khudh bi yadika dighthan fadrib bihi wa la tahnath inna wajadnahu Sabira ni'mal 'abd innahu awwab. Cewa wa khudh bi yadika, ka ɗauka kai riko da hannunka, dighithan, ka tara wa'innan tsumangiya wannan fa. Domin asalin wanne da malamai ke ba labari, bayan ta ji tana dinga sai da tsorayenta a shari'a Annabi Ayyub wannan haramun ne. Sai yake cewa in Allah ya bani lafiya babu ko shakka suna miki hukunci a cikin wannan fa. To zai kasance hukuncin fa za a mata bulala 100 ne cikin wannan halin. Amma sai Allah yake ce mashi fa wa khudh bi yadika dightan, ka haɗa tsumangiya ƙwara 100 a wuri ɗaya, fadrib bihi wala tahnath, sai ka dake ta duka ɗaya, wannan shikenan. Wannan ya kasance matsayin mai hukunci a gare ta. Inna wajadnahu Sabira, mu mun same shi mai haƙuri, ni'mal abd, ma dalla da wannan bawan, innahu awwab, lalle shi mai komawa ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Bayan wannan abun ya faru, bayan ta dawo, Annabi Ayyuba ya sha ruwan, yayi wanka, ƙarshe Allah ba shi lafiya. Ta zo ta ce mishi, take ce mishi ya fulan, ya kaiwa ne, amma ra'aita zalika allazi kana musabun huna, wai baka ga wannan mutumin ba da Allah ya jarabta mai siffa kaza da kaza? Sai ke ce mata ana hu, wallahi ni ne shi. Take ce mishi la, wallahi ba kai ba ne. Yake ce mata ke dai ki diba fa. Sai dai bayan ya gaya mata wannan fa, sai yake ce mata ki diba a cikin wannan fa, Bayan ya ƙara mata bayani ta yadda ga baki ɗin sai take gode ma Allah madaukakin sarki da wannan baiwar da Allah mushi a cikin rayuwar shi. Allah madaukakin sarki shi ke yaye ma bayi duk abin da ke damu su na jarabawa. Me yake faruwa a cikin wannan? Annabi Ayyuba ga halin shi ya kasance da wannan jarabawa ta same shi, wa ya kiraya? Allah madaukakin sarki. Ashe duk halin da kake a cikin rayuwa babu wanda ya isa fidda kai shi a cikin shi sai Allah madaukakin sarki. Ba wanda ya isa. Allah dai shi ke faɗin wannan fa da cewa waɗanda ke cikin damuwa su kiraye shi, su roƙe shi, Allah zai karɓa musu. Addu'a, mu daina wargi da addu'a, akwai fa'ida, akwai falla sosai ga ɗauke bala'i ga rayuwar bawa. Zaka ce ma wannan ga auqat nan istijabu da'wa, lokutan da Allah yake karɓa addu'a bayan shi, amma sai kasance a wannan halin mutane suna gafala ga roƙon Allah madaukakin sarki. Shi fa yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ku roƙe ni zan karɓa muku, inji Allah. Me fi maka falala a cikin wannan? Inda fa bai ce ka roƙe shi ba, amma shi ce ka roƙa zan karɓa maka. Sa'annan duk buƙatar ka kai ta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah mai iya biyan ta ne nan take cikin rayuwa. Sa'annan idan ka ɗauki annabin Allah Nuh, shi ma Allah ya jarabce shi game da irin wannan halin, ya fuskanci jarabawa a cikin rayuwar shi, amma ƙarshe me shi ma haƙuri yayi, wanda zaka cimma shine wato manzon Allah na farko a cikin duniya da ya kusan shekara 950 yana da'awa, yana kira mutane ga addinin Allah. Ya fuskanci jarabawa kala-kala a cikin rayuwar shi, amma me ya faru cikin wannan halin? Haƙuri yayi har Allah ya cika alƙawarin shi ga bayin shi. Wanda zaka cimma wannan game da malamai suke cewa ayoyin Qur'an da suka zo suna bayani game da kissar Annabi Nuh a cikin wannan, ko da suratul Nuh ka ɗauko a cikin wannan fa, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Mu mun turo, tabbas mun turo Annabi Nuh zuwa ga mutanen shi ya musu gargaɗi ga wata azaba wadda za ta zo a wurin Allah madaukakin sarki. Amma cikin wannan halin fa yana kiran su, me suke mishi wannan halin fa? Saba mishi suke yi, ba sa bin shi. Babu abin da fi kunci ga mai da'awa duniya idan ya kasance yana kira ba a karɓa mishi. Amma mai fi cikin wannan fa? Bisabar, ta hanyar haƙuri da samun yaƙini ga Allah da karkato hankalin mutane zuwa ga addinin Allah, babu ku shakka wata rana sai an cimma abin da ake buƙata cikin wannan. Amma ƙarshe fa shi ma Annabi Nuh fa ya samu tsira a cikin rayuwar shi. Allah ya jarabce shi darbobi kala-kala cikin iyalin shi, har aka kai da cikin wannan halin fa Allah madaukin sarki ya umarce shi da ya jirgin ruwa. Wannan fa aka samu ya ɗauki bayan Allah na kirki a cikin shi gabaki ɗaya, Allah ya tsiratar da su. Wa nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karb al-azim. Ka tuno da Annabi Nuh, ya kai Annabi Muhammad, lokacin da yake raye Allah madaukakin sarki, muka karɓa mishi, muka tsiratar da shi da iyalin shi daga damuwan nan mai girma. Wa nasarnahu min al-qaumi alladhina kadhabu bi ayatina innahum kanu qauma sawin fa aghraqnahum ajma'in. Yake cewa wa nasarnahu, muka taimake shi, min alqaumil ladhina kazzabu bi ayatina, daga mutanen nan da suka karatar da ayoyinmu, domin shi baya iyawa. Duk wani mai kangaranci ga harkar da'awa addinin musulunci, Allah kaɗai ke iya maganin shi, Allah kaɗai ke maganin shi. Sai yake cewa muka tsiratar da shi a cikin wannan fa, sai yake cewa innahum kanu qauman sau'in, lalle sun kasance mutanen banza ne, fa aghraqnahum ajma'in, sai muka nutsa da su gabaki ɗayan su. Bayan an shiga cikin ruwan, mutanen da ke na banza fa Allah gabaki ɗaya ya nutsa da su a cikin wannan tekun. A cikin suratul anbiya'i wala yake cewa kuma walaqad nadana nuhin fala ni'mal mujibun wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-'azim wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin wa tarakna 'alayhi fil akhirin salamun ala nuhin fil alamin inna kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina al-mu'minin thumma aghraqna al-akhirin. A suratul Safat Allah madaukin sarki ka mishi wannan taimakon. Nuhu babu ko shakka tabbas mutumin kirki ne, da al'ummar shi bayin nan na kirki da suka bi addinin Allah dukkanin su gabaki ɗaya Allah ya kuɓutar da su, ya ba su aljanna. Ga haka ne Allah yake saka ma bayin shi na kirki waɗanda suka jure, suka haƙuri da jarabawa da Allah yake sa musu. Allah ya sa Annabi Nuhu ya kira mutane cikin wannan fa lokuta da yawa, yake cewa qala inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lamtu lahum fa asrartu lahum israra. Fa sai yake cewa a cikin wancan fa.
Falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Duk lokacin da yake raye su, ba ma abunda wannan kiran ke ƙara musu illa mai nisantar Allah madaukakin sarki. Amma tare da haka yayi haƙuri, ya jure ga wannan halin fa, bai kasa ba, saboda ya san mai cika wannan addinin shine Allah madaukakin sarki. Haka ma idan ka dawo ga Annabi Yunusa, shi ma Allah ya jarabce shi game da wannan halin fa. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lam naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Ka tuno da dhannun, Annabi Yunus, Allah aika shi ila qaumi Nainawa, wasu mutane da ke garin Nainawa, ya kiraye su zuwa ga addinin Allah, suka ki karfa mishi. Ƙarshe fa yayi fushi a cikin wannan halin fa ya juyo. Sai Allah yake cewa ka tuno da shi lokacin da tafi mughadiban, yana cikin fushi saboda ba karɓa da'awar ba. Ya manta da cewa a wannan halin shiriyar Allah maɗaukin sarki tana shiga ne a cikin bayi. Babu wanda ke riƙe da shiryar da bayi sai Allah maɗaukakin sarki. Duk wa'azin mai wa'azi, jan hankalin shi wannan fa bai isa ya sa mutum shirye ba. Allah kaɗai ke riƙe da wannan. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Duk yadda zaka kai mutum wa'azi, kai kaza da kaza, duk wannan ba zai sa ya dawo ga addinin Allah ba, sai fa idan Allah ya riga da ya nufe shi ga shirya. Allah ka nufe mu da shirya ta alkhairi a cikin rayuwa. Ƙarshe sai yake cewa fa zanna allan naqdir alai. Sai shi Annabi Yunusa yayi tamanin cewa fa mu ba ma da iko akan shi, duk inda ya je za mu iya kama shi. Fanada fi zulumati, a ƙarshe da zo fa faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, kifi ya kama shi ya haɗe shi gabaki ɗaya, ya shiga a cikin damuwa, wannan damuwar duhun teku da damuwar shiga a cikin cikin kifi. Wannan fa annabin Allah yana da ikon da idan ya so ya hana wannan abun, amma sai ya aiko wani bawa daga cikin bayin shi, shine kifi, ya zo ya haɗiye shi saboda wannan aikin da ya aikata. Ya yi fushi a wurin kiran mutane ga addinin Allah. Mai da'awa dole ya kasance zuciyar shi baki da ko da shakuri ci. Idan baka da haƙuri, baka iya harkar da'awa a cikin rayuwa, saboda gashi nan dai Allah kuma yana kama ma cikin manzannin shi da annabawan shi ga irin wannan hukuncin saboda sun aikata wannan fa. Sai yake cewa fanada fi zulumati, yake da a cikin duhuwai, duhun teku, duhun cikin kifi fa, ya ce Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar da Annabi Muhammad yake cewa ba a taba samun wani bawa yayi ta ba ina cikin halin damuwa ko na takaici ko bakin ciki ba tare da Allah ya jaye mishi wannan damuwar ba a cikin rayuwar shi. Ƙarshe shi ma me ya faru? Fastajabna lahu, sai muka karɓa mishi, wa najjaynahu min al-gham, muka tseratar da shi daga wannan damuwar. Wa kadhalika nunjil mu'minin, a haka ne muke tseratar da mu'minai. Duk wanda ya gaskiya ga Allah, ya jure, ya haƙuri ga damuwar da ake samu, zaluncin shugabanni ne, zaluncin mutane ne, wannan fa idan ka roki Allah da cewa Allah maka maganin su, babu ko shakka Allah zai maka maganin su a cikin rayuwarka. Haka ma idan ka dawo ga Khalilur Rahman, jaddul anbiya'i, kakan annabawan Allah gabaki ɗaya, Annabi Ibrahim. Babu wanda Allah ya jarabta jarabawar ta yi wa sosai fiye da Annabi Ibrahim. Ya fuskanci jarabawa tun yana ƙaramin shi cikin rayuwa, inda ya kai da Allah ya nufe shi da shari'a, matsayin annabin Allah maɗaukakin sarki ne, bal kakan annabawan Allah ne gabaki ɗayansu, domin kaka ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim. Tun yana ƙarami ya taso gidan da ya kasance ana bautar gumaka. Ga mahaifin shi nan Azara, sun kasance suna bautar gumaka, suna aikata abubuwan da ba su dace ba na ta'adi ga addinin Allah wanda Allah baya buƙata, suna jingina ma Allah da suna ma Allah bautar da baya so cikin wannan fa. Amma tare da wannan Annabi Ibrahim ya jure, ya yi haƙuri, ya nace cikin wannan fa, bai kau da kai ba, ya dinga ta roƙon Allah, ya riƙe addinin shi, ya riƙe imanin shi a cikin rayuwa har lokacin da Allah ka mishi ɗaukin shi a cikin rayuwar shi. Inda zaka cimma wannan surori da yawa da Allah yake ba labarin shi. Misali a suratu Maryam, wadhkur fi kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Ka ambata, ka tuna game da tarihin Annabi Ibrahim, lalle ya kasance siddiqan nabiyya, mai gaskiya ne kuma annabin Allah ne. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a.
Lokacin da yake cewa ya kai mahaifina, me yasa kake bautar wanda baya ji, baya gani, baya iya amfana maka komai a cikin rayuwa? Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya kai mahaifina, tabbas wani ilimi ya zo mini wanda bai zo maka ba, ka bi ni zan shirar da kai hanya madaidaiciya. Ya abati, ya kai mahaifina, la ta'budu shaytan, kada ka bauta wa shaytan, inna shaytana kana lirrahman asiya, domin shaytan ya kasance mai sabo ne ga Allah mai rahama. Ya abati, ya kai mahaifina, inni akhafu an yamassaka azabun min arrahman fatakun lishaytani waliya. Ya kai mahaifina, ina jin tsoron azabar Allah ta shafe ka, ƙarshe sai kasance wali ga shaytan a cikin jahannama. Qala, sai ce mishi mahaifin nashi, duk wannan wa'azin da yake mishi, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, wai kai kana kyamar allolina ne, kana kyamatar allolina ne ya kai Ibrahim? Sai yake cewa la illam tantahi, in dai baka hanu ba, baka daina ba, yake cewa la arjumannaka, zan tsine maka in jefe ka gabaki ɗaya, in fidda kai matsayin ɗagare ni, wa hajurni maliya, kuma kaurace mini lokaci mai yawa. Amma tare da wannan fa bai mai sa mishi zagi ba ko duka ko faɗa cikin wannan. Me yake ce mishi? Qala salamun alaik sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, zan nema maka gafarar ubangijina, domin na san tabbas ubangijina mai ji na ne, mai fidda ni ne a cikin duk damuwar da nake cikin ta. Ƙarshe kuma Allah ya jirce shi game da irin wannan halin fa, har ya kai da suka ɗauko suka ce mai a ƙona shi a cikin wuta, aka sanya shi a cikin wuta. Ƙarshe me ya faru? Allah yake cewa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Bayan an ɗauke shi an jefa a cikin wuta fa, Allah yake cewa muka ce ya ke wuta, ki kasance sanyi mai aminci ga Annabi Ibrahim. Gashi cikin wuta tana kuna shi, suna gani su fa, amma me cikin amincin Allah yake. Saboda me? Wannan imanin da ke cikin zuciyar shi, wannan haƙurin da ke cikin zuciyar shi, ya san me Allah madaukakin sarki yana tare da shi, yana jin shi. Inda ya kai da cikin wannan fa Allah jarabce shi game da ɗa, bai samu ɗa ba shekaru masu yawa. Bayan ma Allah ya bashi, mai umarce shi kuma ya yanka wannan ɗashi ɗan nashi ko. Falamma balagahu as-sa'yu qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yake cewa bayan sun je da shi a wannan sa'in da Allah umarce shi da cewa ya je ya ɗauki wannan ɗan nashi Isma'il ya je yanka shi. Bayan an zo a wannan halin fa sai yake ce mishi ya kai ɗana, na gani a cikin bacci na Allah ya umarce ni cewa in yanka ka, me kake gani ne? Kai ka ɗauki da a ce kai ne mahaifin kai maka wannan fa, ya za ku kwashe da kai da shi ne cikin wannan halin fa? Da yake shi annabin Allah ne, dan annabin Allah ne, akwai imani cikin zukatun. Sai yake cewa ya abati fa'al ma tu'mar, ya kai mahaifina aikata duk abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allahu minas sabirin, zaka same ni in Allah ya yarda a cikin masu haƙuri. Sai yake cami falamma aslama wa tallahu fil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin wa fadainahu bi dhibhin azim. Cewa bayan ya riga da ya tunzar ɗan a ƙasa, bayan ya kashe a ƙasa fa ya sa wuƙa wannan fa a bayan wayan shi ya fara yankan shi, sai ce wa nadainahu, sai muka kiraye shi an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, qad saddaqatir ru'ya, tabbas ka gasganta wannan mafarkin da Allah ya baka a cikin wato baccinka. Sai yake cewa inna kadhalika najzil muhsinin, mu a haka ne muke saka mu waɗanda suka kiyaye mu cikin rayuwa. Wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshi wannan dan nashi da wani abun yanka mai girma. So jarabawi masu yawa kala kala cikin wannan sun fuskanta, amma tare da wannan fa hamalul mashaq wal mata'i fi hayatin walakinnahum sabaru rugma annahum arafu anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yunajjil mu'minin. Sun fuskanci jarabawi kala kala na rashin lafiya, na damuwa, amma suka haƙuri saboda sun san wake wato tsiratarsuwa Allah madaukakin sarki shi ke yaye damuwar duk ke wato damuwar bayan shiga baki ɗayan su. Sannan idan ka koma a cikin wannan halin fa game da annabawan Allah su ma da yawa da Allah madaukakin sarki ya jarabta game da wannan halin, ya jarabci Annabi Isa ga bani Isra'ila, Annabi Musa da Haruna su ma karan kansu. Annabi Musa shi ma tun yana ƙaramin yaro Allah ya jarabce shi da wannan, inda ya kai da mahaifiyar shi ta haife shi ake cewa mi fa wato ta abin nan yake Allah yake mata umarni da cewa mi ta jefa wannan dan nata jinjiri a cikin me, a cikin teku ko fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Cewa kada ki damu, ki ɗauki wannan dan naki ki jefa shi a cikin teku wannan fa.
Kadiba irin halin teku, ko da babban mutum ne fa ya zai tsirata game da girman teku wannan fa, ballantana a ce jinjiri irin wannan fa. Allah yake cewa kada ki ji tsoro, kada ki damu, kada ki bakin ciki, mu za mu mai san miki shi kuma za mu sanya shi a cikin manzannin Allah. Ƙarshe Allah bai cika mata wannan alƙawarin ba, ya cika mata tabbas. Inda ya kai da Annabi Musa babu ko shakka babba ne daga cikin annabawan Allah madaukakin sarki. Inda ya kai da a wannan halin fa Allah ya kai shi a gidan babban kangaren da aka samu a cikin duniya, shine wa Fir'aun, wanda yake cewa shi karankan shine mai Ubangiji mafi girma idan ma akwai shi a cikin duniya, saboda kangaranci, tare da cewa ya fasan da cewa tabbas Allah fa shine mai abin bauta shi kadai karankan shi. Ai da yake ce musu wa ma rabbul alamin, wai meye ubangijin halittu, saboda kaskantawa tajahulan bi hadha, yana mai kaskanta al'amarin Allah da cewa wai meye ma ubangijin halittu. Sai ga jama'a rabbi Musa wa Haruna, ubangijin Annabi Musa da kuma Annabi Haruna shine fa wanda zaka cin wannan shi ma a suratu Taha da Allah yake ba labari game da kissa Annabi Yunus, Annabi Haruna da shi da Annabi Musa game da irin wannan halin da suka fuskanta. Allah ya tura su zuwa ga wannan kangararren Fir'auna, yake cewa su je su isa mishi addinin Allah. Suna jin tsoro a cikin wannan halin fa, cewa qala qad utita su'ulaka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an qadhifihi fi at-tabut faqadhifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bis-sahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lak wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu. Inda aka samu cikin wannan bayan an riga da ɗauko Annabi Musa yana gidan Fir'auna, baya karɓan mamman kowace mace a cikin su gabaki ɗaya. Ƙarshe fa aka samu cikin wannan gidan na Fir'auna wata mata take cewa ni zan kawo muku wadda za ta isha muku da shi, saboda ta san dan waccan ne wata kenan karan kanta. Aka je aka zo da ita. Ƙarshe fa aka samu wannan halin, sai kasance alƙawarin da Allah ya mata fa ya laugar ta cikin wannan halin fa. Ya tura su zuwa ga Fir'auna su je su yi musu wa'azi. Ya tashi a gidan Fir'auna bai san a shaida man shine halakar shekarun ka shiga wannan fa. Yace su je gare shi su je su yi musu wa'azi. Suna jin tsoro a cikin wannan halin fa. Yake tan qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Kada ku ji tsoro, ku je, ina tare da ku, ina ji kuma ina gani, babu abin da zai iya samun ku. Suka je cikin wannan halin fa suka mishi wa'azi. Karshe fa ya fito da niyyar chami sai an kashe su. Annabi Musa ya baro wannan garin cikin hali na firgici a wannan halin fa, ya zo ga hanya ya sake haɗuwa da kuma ta jarabawa game da wasu ƴan mata, abubuwa da yawa cikin wannan fa, wanda idan ka ɗauko Annabi Isa ya sha wahala ga Banu Isra'ila, inda idan ka ɗauko cikin wannan za ka gane ikon Allah. Da Annabi Musa Fir'auna ya kangaranci, ƙarshe mai Allah mashi halakar da shi gabaki ɗaya. Ya biyo shi kan teku cewa ya ga fa ikon Allah, aka ɗauki sanda wannan aka daki teku da ita ya tsage, mutane suka bi. In bancin da kangaranci wannan da wato ido ya riga da ya kulle da ikon Allah maɗaukin sarki, ta ya za a yi? Ba fa kai ne fa ka buga wannan sandar ba fa, teku ya tsage kuma kaga sun bi kuma ka bi. Ƙarshe fa falamma adrakahu al-gharqu, lokacin da me nutsa ta cin mishi ya ga ya halaka, sai yake cewa mi amantu billazi amanat bihi banu isra'ila. Yanzu na yi imani kan da abun nan da banu Isra'ila suka imani shi, abin nan ne ma shi bai ɗauki Allah ba ne yanzu a cikin rayuwa, saboda mai halaka ce cikin rayuwar shi. Ƙarshe fa Allah halakar da shi. Ƙarshe ma Allah yake ce muna fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. A yau za mu tsiratar da kai, kai da jikinka, saboda kasance aya ga waɗanda ke bayanka. Gashi nan kuma gawar shi tana nan har yanzu a cikin duniya, saboda kasance ibratul liulil albab. Duk wani jabbarun, duk wani mutakabbir ya lura da abin da Allah ma wato Fir'auna, da cewa shi ma bai fi ƙarfin Allah ba, duk Allah da mishi wannan cikin rayuwar shi. Kada kai girman kai, rayuwa ce mummuna. Haka ma idan ka ɗauko game da sha'anin baiwar Allah madaukakin sarki Maryam, da ta fuskanci jarabawa a cikin rayuwarta, ta fuskanci jarabawa sosai da ake samu wannan ya kasance izina ce ga duk wata baiwar Allah ta dinga sa wannan a cikin zuciyarta da cewa ita fa wannan fa jarabawar Allah fa dole sai ta faru ga bayi, babu yadda suka iya a cikin rayuwarsu. Ta kasance a wannan halin ba ta da ciki, aka samu cewa qad talaha Allah ta'ala bil hamli bidun al ab fasabirat ala hadhihi al balwa. Allah ya jarabce ta da ɗaukar ciki wannan ba mahaifi gare shi, wanda abin wato aibi ne ki zo da ciki ba mahaifi gare shi, sannan ba a san kina da aure ba, za a ɗauki mai wannan fa zina aka je aka yi. Ta yi haƙuri a cikin wannan halin. Za ka ji Allah ya koro bayanta a cikin suratu Maryam, wa dhkur fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا فخذي إليك بجذع النخل الساقط عليك رطبا جنيا. Ta dinga ta fuskanta wannan da yawa cikin rayuwarta fa. Aka samu mutum ya zo mata ga wato mala'ikin Allah ne ya aiko da sura ta mutum fa, take cewa ina neman tsarin Allah daga sharrinka, da Allah madaukin sarki ya kare ni ga sharrinka. Sai ke cewa kada ki damu, ai ni kawai dan aikin Allah ne zuwa gare ki dan in miki kyautar wani yaro zakiyan mai tsarki mai imani a cikin rayuwa. Take cewa anna yakunu li waladun, ta ya za in samu da kuma walam yamsasni basharun, ba a taba samun mutum ya saru da ni ba, walam aku baghiya, kuma ni ba karo bace, ta ya za a ce in samu da kuma? Qala sai ya ce kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin, haka mahaliccin ke ce wannan mai sauƙi ne gare ni, wannan abun ya faru idan na so a sa cikin a sashi yanzu kuma haife shi kuma wannan mai sauƙi ne gare ni gabaki ɗaya. ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فانتبذت به كذا da kaza kaza da kaza cikin wannan fa ƙarshe ya kai da fi zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Wannan shine Annabi Isa dan Maryam, maganar Allah ce ta gaskiya nan dole su ta faru a cikin bayi. Su za mu cimma haka ne kuma Allah jarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabin Allah da babu wani annabi a bayan shi, wanda ba a taɓa samun wata mahaifiya ta duka ta haifi ɗan da ya kai shi daraja da kima ba da tsoron Allah a cikin duniya, kuma ba za a taɓa samun ba a cikin duniya gabaki ɗayanta har zuwa ƙarshen duniya. Shi ma karin kan shi ya fuskanci jarabawa a cikin rayuwar shi, an mushi rotse wurin harkar da'awa, an mushi abubuwa jafa'i, an mushi ɓatanci, an cutar da shi ga iyalan shi, an cutar da shi ga sahabban shi, an cutar da shi ga rayuwar shi, ga addinin shi da komai gabaki ɗaya. Amma me ya faru? Annabi Muhammad yayi haƙuri, sai ya kasance wannan ibra ne gare mu, kamar yadda Allah yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Tabbas akwai abun lura game da kissoshin magabata, domin me ma kana hadithin yuftara, ba kagaggen labari ba ne wannan fa, abu ne tabbas da ya tabbata, wanda idan Allah jarabce ka, ka dinga lura a rayuwarka da cewa wannan jarabawar fa babu wanda ya sai maka ita in ba Allah madaukakin sarki ba, da idan ka ɗauki wannan babu ko shanka zai kasance tsida ne gare ka. Wannan bayanin gabaki ɗayan shi da bayan da malamai ke yi, idan ka samu Taysirul Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan, littafi na Muhammad Nasiruddin As-Sa'idi rahimahullahu ta'ala a shafi na 706, da Aisar Tafasir li Kalamil Ali al-Karim, littafi na al-Imam Abubakar Al-Jazairi a mujallal na 3 shafin 378, haka ma da Tafsirul Qur'an al-Azim, littafi na al-Imam Ibn Kathir, mujallal na shafin 366, zaka samu innan bayanan. Haka ma da littafai da ake ta bayani game da kisoshin magabata kamar irin su Al-Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir, da irin su Siyar A'lam an-Nubala, haka ma da irin su Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, littafin al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, da Qisas Sahaba was Salihin, littafin na Sha'irawi, haka ma littafin da ake ce ma Tarihul Muluk war Rusul, littafin al-Imam al-Baihaqi. Littafai da yawa a cikin wannan zaka samu bayanin da ke sanya maka zuciyarka. Bai akwai littafin da ke da fa'ida sosai game da irin wannan halin na haƙurin magabata, wanda aka samu Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala ya rubuta littafin da ake ce ma Bardul Akbadi bi faqadil auladi, littafi ne da rubuta khususan game da haƙuri da ake buƙata bayi su yi a cikin rayuwarsu. Muna roƙon Allah madaukin sarki ka ba mu haƙuri akan riƙon addinin musulunci. Ya Allah, duk yadda hali yayi hali a cikin duniya, ya Allah ka sa mu kuɓuta da imanin mu. Ya Allah, kare mu na imanin mu a duk inda muka samu kanmu. Ya Allah, ya Allah ka sa aljanna ta kasance makoma gare mu. Ƴan uwanmu da ke kasan Filistin suna fuskantar jarabawa, ya Allah ka fidda su a ciki. Ya Allah, mu da ke a nan cikin Najeriya, jarabawan mu ya Allah ka muna maganin su, ka sa albarka cikin rayuwar mu. Ya Allah ka sa aljanna ita ce makomar mu. Duk masu rashin lafiya ya Allah ka musu maganin su gaba.
Baki ɗaya wanda ke da bukatoci gare ka, ya Allah ka musu maganin su bukatoci na alkhairi. Ya Allah ƙara sa albarka cikin rayuwar mu ta shugabannin mu gabaki ɗaya. Allah ƙara tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka sa haske da albarka a cikin rayuwar mu. Ya Allah gafarta ma iyayen mu kurakuran su. Allah ka sa aljanna ita ce makomar mu. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahilu bihi bainana wa bain ma'asi, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannataka, min al-yaqini ma tahwin bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina absarina quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al sarina ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تسلط علينا من لا رحمنا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم بحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.